Yadda ake sauke application na Arewa 24 a kan waya. Da farko, idan kana amfani da wayar Android wadda girmanta ya kai 4.0, za ku shiga Play Store. Idan kuma iPhone kuke amfani da ita, za ku shiga Application Store. Idan kuma wasu wayoyin na daban ne, to za ku shiga browser ɗinku. Daga nan ne kuma sai ku shiga Google Page. Akwai wurin da aka tanada daga sama a ɓangare na dama domin nema, wato searching. Sai a rubuta Arewa 24. Sai a danna nema, wato searching. A jerin abin da zai nuna, za ku ga tambarin Arewa 24, sai a je kansa domin a danna. Za a ga shafin ya buɗe, daga nan za ku ga inda aka rubuta install, wato wajen sauke shi a kan wayarku. Sai ku jira na ɗan wasu lokaci. Da zarar ya gama, to shi kenan ya hau kan wayarku. Daga nan ne sai ku dawo kan wayarku inda za ku gan shi a cikin jerin application ɗin kan wayarku. Sai ku danna, zai buɗe, a nan ne za ku ga ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Arewa, Arewa.
Taka leda. Taka leda.
Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Taka Leda, Taka Leda. Wannan shiri na Taka Leda har ila yau tana cikin garin Jos. Kamar yadda na gaya muku a satin da ya wuce, wannan shiri na Taka Leda idan ta ce za ta zauna cikin garin Jos, to fa ba za mu iya ƙarar da mutanen da suke cikin garin nan ba. A yau Taka Leda ta yi babban kamu kamar yadda muka saba kawo muku. A yau ina tare da babban mutum, ko kuma in ce babban ɗan ƙwallo wanda kowa ya riga ya sani, ba sai na muku bayanin shi ba, amma an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ni naku Abubakar Ahmad.
Taka leda. Taka leda.
A yau ina tare da wanda aka fi sani da Baba Otun Muhammad. Bismillah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da zuwa wannan zaure na Taka Leda. To, masu kallo za su so su san menene takaitaccen tarihin Baba Otun Muhammad.
To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Baba Otu Muhammad dai an san shi tsohon shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne.
Gaskiya ne.
Ya yi wa Mighty Jet, ya yi wa Racca Rovers, ya yi wa ƙasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
A taƙaice dai Muhammad Baba Otu a yanzu yana da shekaru wajen 66 zuwa 7.
Masha Allah. Masha Allah.
To, a taƙaice kenan.
To, Baba Otun Ibrahim Muhammad.
Na'am.
Mutane sun san ka tun da kana take leda, kana buga ƙwallon ƙafa.
Na'am. Na'am.
Banda Mighty Jet da kuma ita ƙasa Najeriya.
Na'am.
Akwai wani club da ka taɓa buga ma a ƙasan waje?
Eh, na buga ma Asante Kotoko.
A ƙasar Ghana kenan.
Eh.
Masha Allah.
A 1972.
To, bayan ka bar Ashanti Kotoko, ka dawo gida ne ko kuma ka ƙara gaba ne can?
Na dawo ina Mighty Jet.
Ka dawo kana Mighty Jet a Jos.
Jos, eh.
Wato ka saba take leda a Mighty Jet kenan tun da daga Mighty Jet ka fita ka je Ashanti Kotoko.
ƙwarai, ƙwarai. A'a, a Asante Kotoko ɗin dai na baro na zo Mighty Jet.
Ok, daga Asante Kotoko ka fara ka dawo Mighty Jet.
Na'am.
Masha Allah. To, wani wing Baba Otun aka fi sanin shi da shi a cikin filin ƙwallo?
An fi sani na a right wing, ma'ana lamba 7.
Lamba 7.
Na'am.
Wato lamba 7 mai fita da gudu kenan. To, gaskiya ne. Baba Otun, hasashe ya nuna kan cewa a tarihin Najeriya ko kuma in ce a Afirka gaba ɗaya, a lokacin da kake take ƙwallon ƙafa, ba taɓa yin namba 7 wanda yake da hazaƙa kamar ka ba. Menene ya sa ka zama wannan?
Eh to, ni ma kaina ban san zan kai wannan matsayin ba.
Masha Allah.
To, mun je wasa 10th African Cup of Nation a Ethiopia.
Masha Allah.
Muna Dirdawa, akwai tsohon ɗan jarida da ke aiki da NTA. Allah ya masa rasuwa, ana ce masa Yinka Greg.
Sai ya matso kusa da ni, sai yake gaya min cewa kamar akwai wani shahararren ɗan wasa a Masar, sunansa ne na ɗan manta.
Haka.
Eh, to a lokacin shi ke riƙe da wannan kambu lamba 7 ɗin. Sai ya ce min to amma masu fasahan ƙwallon ƙafa da sauransu sun zauna, shi ya hango cewa kamar na fi wannan ɗan Masar ɗin Taka leda, saboda shi lamban da aka ban na yi gaba da shi fiye da yadda ya zata.
taka leda. Yadda yake
Eh, saboda shi in ƙara ƙoƙari ne, saura wasannin mu biyu a gama wannan competition.
Masha Allah.
To shi ne ya farkar da ni, ya sa na ƙara Hazaƙa a cikin sauran wasanni biyu ɗin.
hazaƙa.
A ƙarshe kuma sai aka zaɓe ni shahararren lamba 7 na Afirka, da ɗan uwana kuma Kulle Awaisu, shi kuma aka zaɓe shi 11 mai hazaka.
Gaskiya ne.
Eh.
To Baba Otun, ka bar ƙwallon ƙafa da daɗewa, ko kuma in ce bayan ka bar harkan ƙwallon ƙafa, ka dawo kana horar da 'yan wasa ne ko kuma ka dawo gida ne ka zauna?
Eh, na ɗan horar da 'yan wasa kaɗan. Na horar da team kamar Ɗantata United. Na horar da Bank of the North.
Duk a cikin garin Jos?
A Kano.
Ok, a Kano.
Eh.
Masha Allah.
Wadda Bank of the North din ne aka mayar da ita, da ita da Golden Stars da Raka, aka mayar da su Kano Pillars yanzu.
So team kusan guda uku ne ma aka haɗa suka zama Kano Pillars yanzu.
Uku ne Kano Pillars yanzu.
Masha Allah.
Eh, da na koyar da Federal Ministry of Works a nan Jos.
Masha Allah.
Na riƙe ma Pillars ɗin ma kanta.
Ita kanta Pillars ɗin?
Pillars ɗin.
Masha Allah.
Eh, a wani lokaci.
To ka buga ka taka leda kuma ka zo ka horar da masu taka leda.
Na'am.
To a cikin 'yan ƙwallon da ka horar, akwai waɗanda za ka iya lissafa mana sunansu, waɗanda suke take leda a waje ko kuma su ma sun yi murabus kamar yadda kake yanzu?
'Yan wasan suna da yawa. Wa'yansunsu sun fita waje, wa'yansunsu kuma suna nan. Amma ba zan iya takamamme in gaya maka ga su ba. Don a Federal Works ɗin da na yi coaching, na horar da su, yawanci ma sun fada Mighty Jet. Wa'yansunsu ma sun je national team.
Masha Allah.
Sun yi wa Flying Eagle da sauransu. To dai a taƙaice dai in nuna maka a Jos ɗin gaba ɗaya tana da wata tarihi babba na harkar ƙwallon ƙafa. Ina ji yawanci ba su sani ba. Amma mu da muke bin abin da lalla-lalla mun fahimci cewa kamar a arewacin mu ɗin nan, a Plateau generally, mun samu ministers wajen uku ko huɗu game da wannan na yanzu. Mun yi national coaches wajen uku ko huɗu a nan, kai fiye da uku ko huɗu ma.
Masha Allah.
Mun samu 'yan wasa da suka yi wa national team fiye da duk wani jiha na arewa a nan Plateau.
Gaskiya ne.
Wayanda suka yi ma Eagles, Super Eagles, Flying Eagles da Eaglet, duk gaba ɗayan arewacin mu ɗin nan, 'yan Plateau sun fi yawa.
Duk yawancin Sun fi yawa a ciki. To masha Allah. Masu kallo dai kuna jin yadda tattaunawa mu yake kayawa da Baba Otun. Kun ga irin abubuwan da ya faɗa akan fafata wanda ya lokacin da yake take leda da kuma lokacin ma da ya murabus. Bayan ya take leda, ya zo ya horar da wa'inda suke taka leda. Kai har Kano Pillars da suke garin Kano shi ma ya horar da su. To za ku gama a cikin wannan fili, muna cikin gidan Baba Otun Ibrahim Abdullahi Muhammad, saboda kun san taka leda shiri ne da take bin mutum duk inda kake, za ta bi ka ta zaƙulo ka domin ta gaya ma masu kallo abubuwan da ake da shi a cikin ƙasa Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda. Taka leda.
Alewa, alewa.
Taka leda. Taka leda.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna ci gaba da tattaunawa da Baba Otun Muhammad. Baba Otun ya taso mana da wani magana cewa nan cikin garin Jos suna da 'yan ƙwallo masu hazaƙa wanda ma ba a samun irinsu a wasu sassa na jiha cikin wannan ƙasa Najeriya. To Baba Otun Ibrahim Muhammad, mun san akwai wasu 'yan ƙwallo masu hazaƙa a cikin garin Jos, ko ba haka bane? Amma idan ka duba abubuwan da yake faruwa a cikin national team ɗinmu a yanzu, daga kan under 17 zuwa under 20, under 23 da kuma su Super Eagles, yawancin mutanen da zaka gani kaɗan ne zaka ga 'yan arewa, kai musamman 'yan Jos ma. Me yake faruwa a yanzu compared to abin da kuke a yi da?
Eh to, haka ake gani cewa kamar a national team ɗin ba 'yan arewa. Yawancin ƙabilun da suke nan, ala misali kamar Inyamurai, Yarbawa da mene da mene nan duk da ake samu a national team ɗin, yawancinsu a arewa suke, ba su san ma state ɗinsu ba. Haifafun arewa ne.
Sunan ne kawai ya canja. ake ganin su ba kamar ba 'yan arewa ba.
Sunan ne kawai. Ana gani ba 'yan arewa ba. In ba an ce Muhammad Babu Otu ba, ko an ce Ibrahim, ko an ce Isa ba, ana gani ba Ahmad Musa ba, ana gani ba dan arewa ba.
Ko an ce Ahmad Musa. Gaskiya ne.
Amma ga Mikel nan, nan aka haife shi.
Gaskiya ne.
Shi da ɗana last born ɗina suke
Suke take Okay, wasa.
suke wasa dai. Wasan a nan gida Jos.
a nan Gaskiya ne.
To yau in an yi magana sai a ce Inyamuri ne, ba za a danganta shi da Arewa ba.
arewa. Gaskiya ne.
Ga Onazi nan a Jos ya girma.
Ɗan Jos ne.
Ah, to ka gani, ga wannan lamba 9 ɗin namu, ya sunansa, na Super Eagles ɗin nan.
Wanda yake buga a ƙasar Turkey.
Yake buga a ƙasar Turkey. Kaga duk 'yan Jos ne.
Da 'yan Jos ne.
To ta yaya za a ce ba 'yan arewa?
To kaga yanzu wannan abin da ka faɗa ya sake wayar ma da masu kallo a abin nan kai cewa wa'annan mutane da suke gani a cikin Super Eagles ba fa 'yan kudu ba ne, yawancin su 'yan arewa ne.
Yawancin su 'yan arewa ne.
To gaskiya ne. Ƙwallon da ake buga a Super Eagles a da, na san ya sha bamban da abubuwan da kake gani a Super Eagles ɗin yanzu. Shin idan kana kallon Super Eagles ɗin yanzu da kuma abin da kuke bugawa da, menene ya canja a wannan ƙwallon ƙafa namu? Shin kana tunanin an yi maintaining ɗin players ɗin ko kuma yanayin zaƙulo players ɗin da ake yi da a yanzu?
Eh to, hukumar wasa dai ta ɗan canja salo kaɗan. Dalili, mu a lokacinmu mukan zauna kan mu shekara, amma za a sako ka ka zo ka yi wa kulob ɗinka wasa ranar Monday, sai ka Koma camp.
Gaskiya ne. Gida. koma kan.
Kuma ba ma ɗebo 'yan waje, wayanda suka fita waje ba a ɗebo su da yawa.
Sai dai wanda suke take leda a gida.
Sai dai wanda suke taka leda a gida da aka san su. To yanzu kuwa in ba waje ka fita kai suna ba, in kana gida ba wanda zai Zan iya baka misali ma kamar da Ahmad Musa.
Ba wanda zai kawo ka. To
Ahmad Musa lokacin da yake nan yana Pillars, babu wanda ya kula ya abin nan nasa.
Amma da fitansa, kaga ya shigo yanzu ya zama superstar.
Ya zama superstar. Har ma ya kai Matsayin da yake riƙe Gaskiya ne.
Ka gani? Matsayin ma shine ma captain na team ɗin. To misali kenan da zan baka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To masha Allah, Baba Otu, lokacin da ka yi murabus a ƙwallon ƙafa na Najeriya, akwai wani tallafi da hukumar Najeriya wanda suke lura da ƙwallon ƙafa na Najeriya ta ma a matsayinka na wanda ma ya taɓa cin African Best Player?
To nan ka san mutanenmu 'yan Najeriya muna da saurin mantuwa. Muna da saurin mantuwa, mu kuma a lokacin akwai ƙuruciya. Muna ganin za a neme mu, ba za a neme mu ba, za a neme mu ba, za a neme mu ba. Muka zauna. Amma sakacin da mu muka yi ta ɓangaren mu 'yan wasa, tsofaffin 'yan wasa da suka yi wa ƙasa bauta, shine da ya kamata a lokacin mu haɗa ƙungiya, ka gane, na tsofaffin 'yan wasa da suka bauta wa ƙasa. Ya so gwamnati ta san da mu, ga munan muna da ƙungiya tana zaman kanta.
Gaskiya ne.
To da yau duk wannan wahala da ake sha, da ake ta rigima da jama'a, NFF na ta rigima, wannan na ta rigima, wannan ya shigo nan, ɗan siyasa ya shigo nan, wannan ya faɗo nan, malamin makaranta ya faɗo nan, a anshe shi abin nan, da duk wannan bai taso ba. To rashin wannan ƙungiyar shi ya sa sai aka manta da wa'yansunmu, har ya kai ga wa'yansu damuwa
ya shiga
ya shiga jikinsu, wa'yansu suka rasa rayukansu. Ala misali kamar Rashidi Yekini, Aloysius Atiegu, Samuel Ojebode.
Rashidi Yekini.
Yanzu haka da nake ma magana akwai waɗansu da suna nan ba sa nan. Dalilin abin da ce suna nan ba sa nan, suna nan ciwo ya kwantar da su. Akwai Peter Fregene, ga Sule Kekere ido, Emmanuel Okala number one goalkeeper ɗinmu ido. To har yanzu dai ba wanda ya yi yunkuri ya ce bari mu gano A tallafa musu.
a tallafa musu.
To na yi yunkuri in ga a matsayi na kila zan shawo kan manya-manyan mutanen, ya so mu haɗa kai mu san yadda za mu yi mu haɗa wannan ƙungiyar waɗanda suke raye. To abin ya Ya sha bamban.
Ya sha bamban. To ka yi yunkurin haɗa mutanen nan kuma abu ne wanda zan ce mai kyau. But amma matsalolin da ka samu na rashin haɗa kansu ya zo daga gurin su tsofaffin players ɗin ne ko kuma su gwamnatin ne ba su ba ku goyon bayan hakan ba?
Eh, to ba wajen 'yan tsofaffin 'yan wasan ba ne. Akwai matsala dai a wajen tsofaffin 'yan wasan kaɗan. Dan na ce maka tsofaffin 'yan wasa, tsofaffin 'yan wasan muna da yawa. Kaga akwai waɗanda suka yi kan mu mu zo. Akalla mutum biyu ko uku ko huɗu suna raye. Ka gani? Akwai waɗanda suke sa'o'inmu ne, yawanci suna raye. Akwai waɗanda suka gaje mu ɗin, su ma waɗansu su suna raye. Akwai waɗanda suka gaji waɗanda suka gaje mu ɗin, waɗansu su suna raye har zuwa kan Sudan Omakaci. Ka gane?
Na gane.
Ehe. To yanzu sai aka samu bambanci kaɗan. Sudan da su Siyasiya, kaga group ɗinsu su sun samu hamma sun fita waje. Da yawancin su group ɗin su Stephen Keshi, wa'yansu sun ɗan fita waje, sun ɗan samu abin hannunsu, sun zo ba ruwansu da kowa yanzu, su ta kansu suke.
Su sun yi kuɗi kawai.
Su sun yi kuɗi, ba ruwansu. Amma mu a zamanin mu, kaga a national team ɗin ma ₦2 ake bamu.
Masha Allah, a lokacin ke.
₦2 ake bamu allowance.
Masha Allah.
Ka gane, in mun fita ne ake bamu $9, amma a lokacin $9 ɗin nan tana da 6 minutes, $6.
To gaskiya ne, ka san an ce laifin daɗi Karewa.
karewa. Na'am.
Amma wannan tattaunawa gaskiya yana da matuƙar amfani, ko ba ka bane?
Na'am.
Masu kallo dai kuna jin yadda tattaunawa mu yake kayawa da Baba Otu Muhammad. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Alewa, alewa.
Taka leda.
Taka leda. Taka leda. Taka leda.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna jin yadda hira mai ke kayawa da Baba Wuto Muhammad. Wannan hira, ko da ban ce komai ba, kun san abubuwan da kuka daɗe ba ku sani ba, ko kuma abubuwan da wasu ma kun sani amma ba ku samu wanda zai muku bayanin su ba. A nan dai kun ji su. To, Baba Wuto, wasu shawarwari kake da shi da zaka ba 'yan ƙwallo na yanzu? Saboda na san ƙwallon da kuka buga a da ya sha bamban da na zamanin nan. Wasu shawarwari kake da shi da zaka ba matasa masu take leda?
Da farko dai su hukuman wasanni su ne da 'yanci yadda za su farfado da yara matasa.
Gaskiya ne.
Idan za su zauna a ofis ɗinsu, ba za su nemi ire-irenmu ba, ko da ba ma aiki da su a ofis ɗinsu.
Na gane.
Mu zauna da su mu dinga Shawarwari yadda za a yi a tafiyar da Lamura.
ba su shawarwari haka. al'amura.
Kaga dan a lokacinmu yawancin 'yan wasanninmu har zuwa kan Sudan Omakaci din da nake faɗa, a makaranta aka same su.
Gaskiya ne.
Idan za su farfado da wasannin 'yan makaranta, primary da secondary har zuwa university level din.
Gaskiya ne.
Ka gane? To wannan zai sa mu tsintsinti yara da muke nema da ake faɗa da Turanci grassroots din.
Grassroots. Yaran kwararo kenan.
Eh. To amma yanzu idan aka ce academy din za a dogara da shi, sai mu zo shekarun da muke neman
Har ya ringa gucewa.
Ina gucewa. Amma in mun soma daga primary, secondary da menene ake ɗiban yaran, to za mu samu yara shekaru 13 zuwa 15, 15 zuwa 17, 17 ɗin zuwa 20 da wani abu.
20.
To kaga ba tare da wani ƙasa ya yi ƙorafin cewa a Najeriya sun sa overage player ba.
Overage
To ka gani, to nan na farko kenan. Yara kuma matasa su yi biyayya, don a harkar ƙwallon ƙafa abu mai muhimmanci shine biyayya. Idan coach ɗinka ya ce ƙarfe 8, 8 kana fili. In ya ce i tsalle, ka yi tsalle, zauna, ka zauna. Komai iyawanka
Gaskiya ne.
ka bi shi, ka ji yadda zai yi. Ba komai ne zai nuna maka da zai karar da kai ba, zai ƙara maka ƙwazo ba.
Ƙwazo ba.
Eh, akwai wani lokacin zai maka wani abu, za ga kai in kai wannan abun zai zama maka cuta.
Sosai.
Amma saboda yan uwanka sai ka bi.
Gaskiya ne.
Sai ka yi, sai ka janye wannan ka ajiye gefe.
Masha Allah.
Abin da ya nuna maka kuma ka san zaka karu da shi, sai ka sa muhimmanci a wajen.
Gaskiya ne.
Ka riƙe wannan abun, ya zama na kullum in ka tashi sai ka yi wannan abu. Su daina sa idansu akan kuɗi.
Kuɗi.
Harkar ƙwallon ƙafa, in ka yi ball ɗin, kuɗin da kanta za ta zo, ba sai kai ka nemi kuɗin ba.
Gaskiya ne. To, masha Allah. Masu kallo dai, idan an ce shawara ne zai fito daga bakin manyanmu, baya karewa. Za su daɗe suna ba mu shawara, kuma in Allah ya mu ma za mu jima muna ɗauka. Fatan za ku yi amfani da shawaran da Baba Otun ya baku. Insha Allahu za mu haɗu a cikin sati na gaba a cikin wannan shiri na Taka Leda. To, Baba Otun, da fatan idan nan gaba mun kawo maka goron gayyata, za ka halarci gayyatar mu.
Insha Allah.
To, mun gode sosai.
Wassalam.
Masu kallo, sunana Abubakar Ahmad, sai mun haɗu sati na gaba. Bisalam.